Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban jarumi wato Adam A. Zango da kuma wannan babban sheshin malami wato Sheikh Aminu Daurawa. Inda wasu maganganu suke ta matuƙar yawo wanda da zarar ka ji ko kin ji abin zai matuƙar ɓata ma rai kuma abin zai matuƙar yi ma ciwo, musamman ma da ake danganta abin da jarumi Adam A. Zango. Kuma waɗansu suke cewa shi ne yake da laifi, wasu kuma suke cewa ba shi ne yake da laifi ba, wannan babban malami shi ne yake da laifi. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube channel, ma'ana kamar sababbin mawaƙa. Mawaƙan da suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya kuma a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Ga wanda kuma yake buƙatar wanda aka tara subscribers a cikinsa ko kuma wanda aka buɗe shi, ma'ana aka fara biya a cikinsa. Nan ma dai za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda YouTube channel ɗinsu ya samu matsala, waɗanda suka kasa gane kansa kuma suka kasa gane gindinsa. Nan ma dai ku sani cewa za ku iya bibiyan mu ta wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya ba, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar aure wato waƙar biki, ko kuma wanda za a yi musu waƙar siyasa, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta sarauta, ko kuma waƙa ta soyayya, ko za a waƙe ma wani babba ko za a waƙe miki wata babba, ko kuma dai wani abu makamancin hakan. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke so za a yi musu tallalluka kamar 'yan kasuwa, waɗanda suke zaune a guri ɗaya kamar masu shaguna ko kuma waɗanda suke kasuwanci na transport wato gurare daban-daban. Ina waɗanda suke so za a yi musu talla dangane da hakan. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina masu magunguna na Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare, waɗanda suke harkar magunguna na gargajiya da kuma wasu magunguna na daban. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata ku kuma mu tallata abubuwan da kuke yi. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato dangane da wannan babban jarumi Adam A. Zango da kuma wannan babban sheshin malami wato Sheikh Aminu Daurawa. Inda wannan babban malami ya ƙaurin suna ta ɓangarorruka daban-daban, musamman ma ɓangarorrukan addinin Musulunci, inda fatawarsa ta yi nisa sosai, inda tabbas wannan malami kamar yadda mutane suke cewa an san shi ne ta wani abu guda ɗaya da yi, wato wajen wallafa babban littafinsa wanda aka fi sani da kundin tarihi, wanda wannan malami ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya haɗa hujjoji wajen bincike da ita ɓangarorrukan littattafai daban-daban, inda wannan malami ya nuna wa duniya cewa tabbas shi babban mutum ne kuma babban malami ne kuma mai ilimin addini, kuma babban malami ne wanda yake aiki da hankalinsa da tunaninsa, wanda wannan kundin tarihi da ya haɗa tabbas littafi ne wanda duk wanda ya ji, musulmi ko kiristan ko fegan ko ma wane ne, idan ya tsaya ya saurare shi zai tabbatar da cewa tabbas wannan malami ya shahara ɓangaren addinin Musulunci kuma iliminsa ya kai matsayin da ya kamata a ce a kira shi da babban malami. Sai dai tabbas an samu wasu waɗanda suke maganganun cewa ba su yarda da iliminsa ba, inda wasu kuma da yawa suke nuna cewa sun yarda da ilimin shi. Kamar waɗanda suke cewa littafin da ya wallafa wato na kundin tarihi, wanda ya yi kundin tarihi kashi na ɗaya, bugu da ƙari ya ƙara yin kundin tarihi kashi na biyu. Tabbas tun a kundin tarihi na ɗaya, tun a nan za ka tabbatar da cewa wannan malami tabbas ya shahara kuma ya bunƙasa ta ɓangaren addinin Musulunci, kuma babu wani malami da ya isa ya kushe wannan fatawa.